Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Ƙarfen ƙafa, kashi na 30. Gobe da safe wanda zai mana rakiya zai zo mu tafi. Idan ba ganin wannan saurayin mijin naki kai a kwalba kina juya shi ba, ba za ki kwantar da hankalinki ba. Sai a sannan ta yi dariya sosai, ranta kuma ya koma ƙal kamar takarda. Na cuya kafin na cimma dukkanin burina akan Hussein. Ke ma kin san da haka ai. Sai yanzu rana tsaka bayan na gama sanin wa nake tare da shi, wata banza ta zo ta tada min hankali? Anya kuwa ma da gaske Gora yake? Ni da matan san da na ga ya hau wani canki canka da matsalar da wata yarinya ta kawo, na shiga shakku a kansa. To ba na faɗa miki ba? Wataƙila kuɗin mu kawai ya ci. Akwai irinsa da yawa ai. Ba tsoron Allah sai zaluntar mutane su damfare su. Faɗin Hajiya Batul har da ya matsa fuska mai kama da kashi. Ta mance su kansu ba tsoron Allah suka sa a gaba ba. Washe gari kuwa da sassafe sai ga wani tsamurmurin buzu mai jin Hausa raɗau ya zo hotel ɗin da suka sauka. Shi ya yi musu jagora har wurin Isu Bakka tsoron Allah. Layi sosai suka tara, amma kasancewa ɗan rakiyan ba baƙonsa ba ne, ya sa ya ba su umarnin su jira, sannan ya shiga ciki. Can ya fito ya musu umarnin su taso. A bakin ƙofa suka tsaya suna jin mazauna wurin, waɗanda mafi yawansu mata ne, suna zagin su da yare kala-kala. Hajiya Zinatu da Hajiya Batul suka kalli juna, dan abin ma dariya ya ba su. Wai fa harara a duhu, faɗin Hajiya Batul. Wacce ke ciki na fitowa suka faɗa ɗakin bisa jagorancin ɗan rakiyarsu. Wani ƙaton mutum ne, fatarsa hawa wani ja take yi. Yana zaune akan wani ƙaton kafet, gefensa kayan tsibbi ne kala-kala. Ya naɗe fuskarsa da farin naɗi, sai kayan jikinsa baƙaƙe. Kallo ɗaya za ka mishi kasan buzu ne na gasken gaske. Suka gaida shi, sai dai yaransa ma ba ji yake ba. Ɗan rakiyar ne ya juya harshe ya shiga nana ta abin da suke faɗi. Tunda ya soma bai katse shi ba, kansa kawai yake gyaɗawa gami da musu kallon ƙurilla. Can ya watso tambayar wace ce a cikinsu, saurayin ya nuna Hajiya Zinatu, ganin ita ke koro jawabin. Ya mata kallon tsaf, sannan ya mai da kai ga ƙasar da ke shimfiɗa a gabansa. Tambayar sunan mijin nata yi da kuma ita kanta. Bayan an faɗa masa ya ci gaba da zane-zanensa a ƙasa. Can ya ɗago ya dubi saurayin yana murmushi yana jawabi. Sai da ya gama tsaf, sannan saurayin ya dube su. Dama duk sun matsu su ji abin da ke faruwa. Cewa ya gama mijin naki saurayi ne, kuma ‘yan biyu ne. Shi kansa ‘yan uwansa ba su zauna ba. Suna ci gaba da nemansa, sannan sun tashi tsaye da addu'a irin wanda sai an yi da gaske. Ya kuma ce akwai mace ɗaya da babu makawa sai ya aure ta, ko da za a shekara 10 ne. Rubutacce ne, ita ce za ta rushe duk wani gini da kika yi. Ai ya ce ya gani, ba wurinsa kika soma zuwa ba. Kafin zuwan kina akwai wanda ya miki aiki. Hanjin cikin Hajiya Zinatu suka kulle. Iska fanka da ke kaɗa bai hana ta gumi ba. Ta haɗiye miyau, ta dubi Isuhun. Dan bilhaƙi fargaba da tsananin kishi ya manta da ita ba ta jin yarensu. Ya kamannin yarinyar yake? Saurayin ya faɗa masa. Girgiza kai ya game da yin yare. Duk suka zuba saurayin idanu suna jiran jawabi. Ya ce ba zai ce ga kamanninta ba, amma yanzu haka sun haɗu da juna. Ta haɗi miyau hankalinta a matuƙar tashe. Idanunta har hango mata yarinyar kwance cikin jikin Hussein take. Da gaske dai Gora ba ƙarya ya faɗa musu ba. Nan da nan idanunta suka kaɗa har da ‘yar ƙwallata. Don Allah malam ka taimaka mu. Wallahi ba zan iya haɗa Hussein da kowace ‘ya ba. Idan har Hussein ya rayu da wata mace, ko da ta hanyar fasikanci ne, zan iya mutuwa wallahi. Ni dai ko kashe ta nema a yi kawai in huta. Idan har mutuwar ta zai sauya ƙadara ta shi kenan. Ko nawa ne zan biya ka wallahi. Tana kaiwa na, saurayin ya faɗa mishi. Ya yi shiru yana ci gaba da bugun ƙasa kafin ya ɗago ya jawabi. Abu ɗaya ya ce za a iya yi, shi ma yana da matuƙar wahala. Bai kuma miki alƙawarin lallai ne ya yiwu ba. Idan har za ku iya ku bar garin da kuke yanzu zuwa wani, ya kasance komai naku ya sauya daga wannan garin, don yana da tabbacin koma wace ce a garin take. Amma kuma ya ce zai wahala shi mijin naki ya amince da hakan. Sannan yana mai baki shawara, kar ki wasa da abin da zai baki na mallaka. Muddin kika yi sake, ‘yan uwansa na dab da sanin inda yake. Bayyanuwarsa gare su kuma, daidai yake da rushewa duk wani tubali da kika gina. Hajiya Zinatu ba baki sai kunne, gyaɗa kai kawai take. Ai ko bangon duniya ne za ta iya zuwa, muddin mijin nata ba zai subuce mata ba. Sai dai da gasken ita ma ta sani, abu ne mawuyaci ya amince da barin garin Kano. Naji, zan kiyaye ko menene, zan bi dukkanin tsarinsa. Yesu ya gyaɗa kai cike da gamsuwa bayan ya ji bayanin daga bakin saurayin.
Miƙewa ya shige ƙuryar ɗaki. Hajiya Zinatu, ki ce gwara da muka zo. Bara Hajiya Batul, gaba ɗaya ciki na ma ya kaɗa wallahi, kamar na saki a wando. Jikina na bani wannan tsinanniyar yarinya ce da ke bibiyan mu kamar mayya. Ai ko birnin Sin ya ce na koma zan koma, balle ma na bar garin. Na ji na yarda zan danƙa amanar dukiyata ga manaja. Idan ya so koma menene, ni ɗin sai na dinga zuwa Kana. Ba zan zauna a yi min sakiya da ba ruwa ba. Shekara nawa ina yawon kashe kuɗi da fashi a makabartu akan Hussein. Ko wace ce ta yi kaɗan. Ta ƙara shi a kausashe. Hajiya Batul ta shiga jinjina kai. Ni ma ban yadda ki zauna ki zuba ido komai ya lalace ba. Bari ya fito ni ma na shigar da nawa roƙon bara akan shegiyar sirkan nan tawa da ke nema ta mallake min ɗa. Haba, komai shi yanzu a wajenta yake ƙarewa. Hajiya Zinatu dai ba amsa, kowa ta ji da tata matsalar. Ba jima ya da ɗauke da wasu jarkoki biyu na ruwan magani sai wata leda. Tiriyan tiriyan ya yi bayani, da rakiyarsu ya kalle su. Wannan jarka ya ce tsakar dare zaki tashi daidai sadda hasken farin wata ya fito. Zaki fita tsakar gida tsirara ki wanka da shi har na kwana 3. Shi kuwa wannan ɗayan, tsarki zaki yi da shi, ki wa mijin naki girki da shi har na tsawon sati ɗaya ya ci. Sai wannan ƙullin maganin, ki tabbatar kin sanya a cikin turare irin mai maiƙon nan, ki dinga shafa a duk sanda mu'amala za ta haɗa ki da shi. Shi kuwa wannan layar, a tsakiyar bola za ki binne ta ba tare da kowa ya ganki ba. Wannan layar, ita za ta sa ki mallaki mijinki, yadda ko uwarsa bata isa ta gan shi ta ce ya biyo ta ba kuma ya je. Shi kuwa abincin da zaki girka masa, shi zai mantar da shi yarinyar muddin kuka bar gari, ba kuma zai ƙara tunawa da ita ba, balle har ya je yana son zuwa ya ganta. Kin ga kenan babu damar da zai ƙara sanya ta a ido. Idan ya sanya ta a ido, to komai zai rushe. Dan da Hajiya Zinatu take, ba taɓa mata bayani akan aikinta ba, ta ji ɗigon farin ciki, sai a wannan karan. Gaba ɗaya jin jikinta take kamar wadda aka ɗaure da jijiyoyin jikinta. Ta kasa ƙwaƙwaran motsi, banda gyaɗa kai kawai da take. Shi ma sai da Hajiya Batul ta taɓo ta. Hawa saman bola ta binne ba matsalar ta bace. Ta shiga makabarta ma ta ƙwaƙule ido akan abin duniya, wannan bata ɗauke shi a wani abu mai wuya ba. Tsakar dare ne ta tabbatar babu wanda zai iya ganin ta akan bola. Za ta iya wannan. Abu mafi ciwo mai sanya mata ta ji ta tsana kowace ‘ya mace, bai wuce na zuciyar Hussein da wata za ta mallaka ba. Wannan ya fi komai mata zafi. Ganin take kamar za ta haƙura da sauya garin, ta zauna ta bibiye shi har ta yi tozali da yarinya, ta caka mata wuƙa a maƙoshi. Murmushi ta yi, sai lokacin ta samu sukuni. Sai yanzu ta samu mafitar da a ganinta ta fi ta wannan malamin. Ko da ba ita ba, za ta sa a kashe mata ita, yadda wata ma ba za ta ƙara sha'awar shiga rayuwar Hussein ba. Har Hajiya Batul ta gama shigar da nata koken aka bata magunguna, Hajiya Zinatu bata san an yi ba, dan ta tafi tunanin yadda za ta kashe bakar ragar da ke shirin ruguza gininta. Isuhu ko kallon Hajiya Zinatu kawai yake yana nazari. A ida ma karanta mutum yake, balle kuma ya buga ƙasa. A jikinsa yake jin ba za ta aikata yadda ya ce ba, sai abin da zuciyarta ta saƙa mata. Murmushi kawai dan ya ga irinsu da yawa, ya kuma tabbatar za ta yi kukan nadama. Da ƙafarta za ta dawo wajensa ta nemi wani taimakon, a lokacin ne zai nuna mata iyakarta. Suka kammala, suka biya maƙudan kuɗi kafin suka miƙe suka fito. Saurayin shi ya kai musu har mota, sannan ya wuce da su gidan ƙawar Hajiya Batul, Haja Mari, wato Maryam. Kasuwanci ne su maƙulla ƙawancensu. Saurayin yaronta ne, yaddaje, mai mata ire-iren aikin nan. Ita ta haɗa su da shi don su je a musu komai. Haja Mari ta shirya musu lafiyayyen abinci iri-iri. A ƙarshe ta ƙara jaddada musu da kada su yi wasa da aikin Iso bakka tsoron Allah, don shi ɗan aikinsa kamar yankan wuƙa ne. Sai dai duk da wannan, bai sa Hajiya Zinatu ta sauya ƙudurinta ba. Sun sha hira sosai a gidan Hajiya Mari, kafin suka yi mata sallama, saurayin ya maida su masaukinsu, da zumar washe gari zai zo ya kai su tasha, su hau mota zuwa Maraɗi. A nan ne kuma direban Hajiya Batul zai zo ya iske su, su wuce Kano. Adamawa. Kusan a hargitse ya shigo gidan. Da dai ya soma cin karo da ita zaune akan kujera tana faman haɗa zufa. Ya ƙarasa da sauri ya zauna daga shi sai doguwar jallabiya. Dada lafiya? Me ya faru? Ya yi tambayar yana dubanta da kulawa. Ta girgiza kai tana share hawaye. Mafarki ne mara daɗi akan ɗan uwanka. Jikina yana ƙara bani yana raye, kuma a duk inda yake yana buƙatar addu'anmu. Alhassan ya sauke ajiyar zuciya game da ɗan rintsa idanu, ya buɗe cike da damuwa. Baya son ya sanar da ita nashi kalan mafarkin, kar hankalinta ya tashi. Kusan shi ma a kwanakin nan yana yawan mafarkinsa cikin wani irin yanayi. Ki yi haƙuri dada, addu'ar mu yafi buƙata a duk inda yake.
Idan ma yana rayan, Allah zai amsa mana roƙonmu. Zai sada mu da shi insha Allah. Dada ta share wayanta ya fi a ƙirga, amma ƙara tsiyaya suke. Kana ganin ina raye zan sake ganin sa? Da murmushi ya amsa, insha Allah Dada, za ki gan shi. Ta hau gyaɗa kai. Can kuma ta ce kawunka Maduba ya kira, ya gasa min maganganu masu zafi duk akan iyayenku. Na ɗauka tun da ba sa duniya komai ya wuce, ashe ba haka ba? Ya ƙara kallon Dada. Twin sister ɗin mahaifinsu ce Aminu Gidado. Ubansa ɗaya da Madubu, sai dai ba uwa ɗaya ba. A ɗakinsu su biyu ne kacal uwarsu ta haife su kafin ta rasu. A rashin Aminu da matarsa, ta riƙe Alhassan da Hussein kamar ‘ya'yanta na cikinta ko ma fiye da haka. Dan irin san da take nuna musu, ko iyayensu sai haka. Yayin da ta damu da rashin Hussein, kai ka rantsa ita ta durƙusa ta haife shi ba Aminu ba. Tunanin me kake yi? Ta faɗi tana mai hankaltarsa. Ya yi murmushin yaƙe, babu komai Dada. Kafin Dada ta ƙara magana, wata kyakkyawar budurwa wacce kallo ɗaya za ka yi mata, ka san Bafulatana ce ta gaske, siririya kuma faratas. Hafsa kenan, autar Dada. Hannunta ɗauke da flas na ruwan zafi, ta saki baki tana kallon Alhassan. Ya harare ta, hararar da ya bata dariya. A'a, me ya zafi? Ka zo ka rarrashi tsohuwar tamu ko? Yau tun safe ta rikice min da koke-koke kamar wacce aka yi wa mutuwa. Ashe sai da ta kira ka ta samu sukuni. Faɗan Hafsa sai da take shigowa falon sosai. Dada, wata rana sai na ɓalla ƙashin yarinyar nan kuma na ɗauke ta na miƙa ta asibiti an gyara ta tas. Ta raina min ke da yawa da sunan auta. To kuwa maganin ta zan yi, aure za mu yi mata. Tuna Hafsa ta nemi dariyar da take ta rasa. Nan da nan ta maraice. Allah ya huci zuciyarka Abu Fatima, dan Allah ka yi haƙuri. Murmushi yayi ganin ta masa wayo. Wato amfani da sunan da Kausar kaɗai ke kiransa da shi. Dada dai bata sa masa baki ba sai murmushi. A ƙarshe dai da kira Hafsa ta shawo kansa ya janye ƙudurinsa. Ita a duniya ba ta da buri sai na zurfafa karatu. Wannan ne dalilin da yasa ba ta kula kowa. Samarin zuri'arsu masu kawo mata hari su ne suka tilasta mata zaman gida, ta daina shiga sabgar 'yan uwa. Gudun kar a ƙaƙaba mata auren zumunci da bai taɓa bata sha'awa ba. Duk yadda Dada ta so Alhassan ya karya a gidan hakan ya fuskara. Ya lallaɓa bayan ya ga ta maido walwalata, ya gaba zuwa gidansa cike da damuwar rashin ɗan uwansa. Wanda a yanzu sosai yake ji a ransa cewar yana raye, ba kamar a baya ba da yake tunanin ya mutu. Idan kuwa haka ne, zai ƙara zage damtse wurin cigiyarsa. Kano. Ramla da ‘yan uwanta sun haɗu suna kallon lefen Hunaina, amaryan Muniru. Zulaiha tun soma kallo take murmushi, can dai ta ɗago ta dube su. Wato dai wannan auren ko aurenka na fara baka saki bakin aljihu irinsa ba. Ne dai ina ƙara faɗa, ka raba musu gida wallahi, dan Bilkisu ba kan wallasa ba ce. Ya harare ta. An faɗa miki akwai macen da za ta firgita ni ne, har ta sa na kasa ɗaukar mataki a kanta? Gida dole na haɗa su. Ai idan ita Bilkisun ta ga kyautata da Hunaina za ta yi min, shi ne ma za ta hankalta ta gyara. Rafi'a ta caɓe zancen. In dai yaya, wallahi na ga irin ku da yawa, kuma daga ƙarshe sai ku lashe aman da kuka yi. Duk yadda kake tunanin mata sun wuce nan. Zama gida ɗaya ba kwanciyar hankali. Ya taɓe baki, ko ba kuma yana cikin farin ciki, baya neman rigima da ƙannansa. Aikin banza kai. Haka ita ma Hunaina ta dage min akan lalle wai ba ta son zamanta da Bilkisu, dan kawai ta mata irin abin nan na mata. Ta kira ta a waya ta firgita ta, ta yi mata gargaɗin aure na. Ni kuwa a ranar hannuna ne kawai ban ɗaga akan Bilki ba. Albarkacin su Yasmin take ci. Ai na faɗa mata. Ni akwai macen da za ta kawo min wani wargi ne? Ban yi ƙasa-ƙasa da ita ba? Ramla ta ɗago kai ta dube shi, wani murmushi ya subuce mata, kafin ta mai da kai ta ci gaba da jera kayan shafar da ta ciro. Yaya Munir kenan. Ga dukkan alamu zai iya dukan mace idan ya so. Tana jiya mishi tsoron wani abu. Sai dai bata furta ba, dan ba fata take mishi ba. Ta bar wa cikinta, amma kuma buɗar bakin Zulaiha sai cewa ta yi ahab. Wannan dai alamu sun nuna zaka iya dukan matarka. To ka dai ka yi halin Ali. Sai ta yi saurin yin shiru. Har a ranta bata ji daɗin da sunan Aliyu ya zo mata baki ba. Ta dubi Ramla da ko kallonta bata yi ba, kanta a ƙasa. Rafi'a ta yi mata ido akan ta yi shiru. Ko da ma Rafi'an bata faɗi ba, ita ma mai kama bakinta ce. A ƙasa ranta kuma tana roƙa masa gafarar Ubangiji. Wallahi Zulaiha ki fita idona. Kada ki ga kin haifi waɗannan yaran masu kama da kulɓa, har yanzu baki fi ƙarfin na mare ki ba. Magana yaya Munir ta sa da suka bushe da dariya, har Ramla da ta haɗiye zancen Zulaiha. Ko ba komai ta gana dama a fuskar yayar tata. Zulaiha ba kan wallasa ba ce, haka suka yi ta cacar baki da Munir. A ƙarshe dai fitowa da Hajiya ta yi daga ɗaki shi yasa suka yi shiru bayan ta tsawatar.
Bai bar gidan ba, sai da ya rantse Zulaiha ba za ta je kai lefen ba. Dan cewa ya da a ce banda hajiyarsu, Abba yana da wata matar. Zai ce Zulaiha ba 'yar hajiyarsu ba ce. Haka ya gama bambamin faɗan ta raina shi, ya zira takalmarsa ya bar gidan. Washe gari aka kai lefen Hunaina. Umma Amra ce ta jagoranci tafiya. Aka tsaida nan da sati 2 biki. Ramla bata samu zuwa ba saboda aiki. Sai da ta taso sannan ta tsaya a wani katafaren wurin siyar da kayan makulashe na A&Z. Bata taɓa zuwa ba, sai dai tallan wurin har a gidajen rediyo tana ji. A duniya tana son ta ga ta faranta wa Hajiya da yaranta idan har tana da kuɗi a jikinta. Dan albarka sosai Hajiya ke sa mata, da ran da ta samu 'yan kuɗi ta musu sayayyar kayan daɗi suka ci. Kamar yadda ta saba, waya ta ce kar su ɗora tukunya. Wannan abu ya fi komai yi wa mutanen gidan daɗi. Ranta fari sal ta rufe motar ta nufi ciki. Da a ce Ramla na da masaniyar wurin ko mallakin wane ne ko wace ce, har abada ba za ta tako kafar ta ciki ba. Ko sakanni 3 ba ta da shiga ba, wani al'amari da ya kusan tarwatsa kwanyarta ya afku. Katafaren wurin hawa biyu ne, na farko kayan snacks ne kala-kala. A can saman ko wurin sayar da ice cream ne kowane irin ɗanɗano. A farfajiyar wurin kuwa kaji ne manya gashin inji ake siyarwa. Kai tsaye saman ta haye, ta nufi masu kula da wurin. ‘Yan mata da samari ne ‘yan ƙarya a wajen. Ba su ko tsone mata ido ba, burinta ta yi abin da ya kawo ta ta bar wurin. Sai dai tsaye wata ba jimawa kamar an ce ta waiga, sai kai ido huɗu da juna. Daidai sai da ta fito daga wata ƙofa. Kallon mamaki da tsana take yi wa Ramla, har ta ƙaraso inda take a matuƙar fusace. Ke, wake wace irin mayya ce? Duk yadda na kai ga nesanta mijina da ke, hakan bai ishe ki ba? Wannan wace irin bibiya ce kike mishi? Ba Ramla ba, gaba ɗaya mutanen gurin suka mai da hankali ga Hajiya Zina da ke tsaye tana cika tana batsewa. Ramla ta kai makura da irin wannan cin mutunci da Hajiya ke mata. A yau ta ji shirin ya gagare ta, don haka ta watsa mata wani banzan kallo sama da ƙasa. Daga ke har mijin naki ba ku ishe na kallo ba. Kuma banda abinki mama, ai matar da ta yarda da kanta a zuciyar mijinta, ta kuma yarda da mijin nata, babu wata ƴa mace da za ta razana ta, balle har ta damu kanta. Sa'ar ki ɗaya, ba zan iya haɗa miji da sa'ar uwata ba. Da babu abin da zai hana ni auren mijinki, ko don na nuna miki bambancin aya da tsakuwa. Hannu Hajiya ta ɗaga da zaman marinta, carab ta riƙe hannun tana murmushi kafin ta yarfar. Kin yi kaɗan mama, maru wata dai ba Ramla ba. Tana kaiwa nan ta juya a fusace, ta kama hanyar barin wurin. Tana jin Hajiya na kwala mai gadin wurin kira, har suka kusa cin karo da Ramla. Tana sauka yana hawa, ta kuma ji sadda take bada umarnin ko da wasa ya ƙara bari ta shigo wurin, to ya tabbatar ranar barin aikinsa kenan. Ranta a tsananin ɓace bata ko kallon gabanta sosai, bata yi aune ba ta yi karo da mutum. Santsin ta zai kusan kifar da ita, ya sa ta yi saurin riƙe kafaɗarsa da duka hannuwanta. Ƙamshin tsadaddan turarensa ne ya kashe duk wata laka ta jikinta. Ko sakan bata yi ba ta saita kanta, gami da kau da hannunta a jikinsa. Kallon kallo suka yi. So yake tambaye ta dalilin ɓacin ranta. Amma ganin wacce ke sakowa tana haɗa mata takala bibbiyu zuwa uku, ya sa shi yin shiru. Dama na faɗa, yarinyar nan karuwa ce, karuwa ce, kun gani ko? Kun ga kalar iskancin da take yi a jikin mijina ko? Samari da 'yan matan da aka bari a sama, da na suka garzayo ta jikin gilasai suna kallon ƙasa. Waɗanda ba su taɓa ganin mijin ba har sai a sannan suka gan shi. 'Yan mata ido ya soma wani kakkarwa, ba su taɓa zaton haka mijin yake ba. Wasu kuwa suna ganin shi a wurin, da mafi akasari don shi suke takowa su zo. Amma ba su taɓa kawo a ransu mijin wannan uwar matar ba ce. Ramla ta dube shi da idanunta wanda ɓacin rai ya sauya. Gani take ya kamata ta rama abin da Hajiya ke mata. Babu ruwanta da abin da zai biyo baya. Idan har hakan zai bakanta wa Hajiya rai, to a wurinta daidai kenan. Murmushinta da ba kowa ke ganin irinsa ba, ta jefa masa. Gami da mashi kallon da sai ka rantse wani masoyinta ne take tare da shi. Shi kuma har sannan ɓacin ran abin da Hajiya Zinatu ta bai sake shi ba. Fuskarsa a ɗaure, sai dai ganin irin murmushin da Ramla ke mishi. Bai sanya aka yi ba, sai ya tsinci kanshi da maida kura a niyyarta. Ka yi haƙuri Hat, ko ma me zan jure a kanka. Kar fa kai tunanin zan barka a kowane yanayi. Wallahi ta yi kaɗan ta firgita ni. Soyayya kuma yanzu muka fara. Ina jiran kiranka. Tana kaiwa nan ta ɗaga yatsunta biyu tana murmushi ta bar wurin. Hajiya Zinatu ta ƙunduma ashar, gami da ɗaga ƙafa don ta bi bayanta. Carab ya riƙe damtsan hannunta. Ba girman ki ba ne. Abin da ya faɗi kenan cikin sanyin muryarsa kuma ƙasa-ƙasa, yadda ita kaɗai ce za ta ji. Samari da 'yan matan da suke gurin, abin da Ramla ta yi ya burge su. Suka hau tafi da ihu har da masu fito. Baƙin ciki da takaici sa Hajiya watsa mijin nata kallon banza da jajayen idanunta.
Ta yi rantsuwa da sai ta kashe Ramla da hannunta, Hussein kuma sai ya raina kansa a hannunta. Ga mamakinta kamar ƙaramar yarinya, haka ya shiga jan hannunta suka fita daga wurin, ya cusa ta a motar shi. Fitowa ta ya dube ta, "Ina zaki?" Wata banza harara ta watsa mishi da ta sa shi ruɗewa. Ya kasa magana sai faɗuwar gaba. "Ki yi haƙuri." Baƙin ciki bai bari ta yi magana ba. Ta rasa wannan wani irin aiki ne. Wani sa'in ya tasiri a kansa, ya dinga shakkata. Wani sa'in ko sai ka rantse babu ko ɗigon asiri a kansa. "Ai ba kai ka kawo ni ba. Ka ɗauki motarka ka bar gurin nan tun kafin na ma abin da za ka yi nadamarsa." Kamar wadda mahaifiyarsa ke bashi umarni, ya buɗe gidan gaba ya shiga. Gilasan da a sauke. Kallon sa Hajiya Zinatu ke yi har ya tashi mota. Fuskan nan ba a sake ba, kuma ba a ɗaure ba. Do iyakar nacinta, ta kasa gano irin rikicewar da maganganun Ramla suka jefa shi. Idan ta tuna ranta baƙi yake. Komai dangane da Ramla take buƙatar sani. Wannan kuma ba zai mata wuya ba. Ta ci alwashin rusa dukkanin farin cikinta, ko da za ta rasa dukkanin abin da ta mallaka. Jikinta ke ƙara bata, ita ce yarinyar da isu da gobara suka yi mata gargaɗi a kai. Har ya bar wurin bata fasa kallon shi ba, kafin a rikice ta shige tata mota ta bar wurin. Kai tsaye gidan Hajiya Batul ta nufa. Lallai wannan Hajiya Zinat ɗin wahala bata ƙare miki ba. Duk da bokayen naki suna nuna miki abubuwa ƙiri-ƙiri, amma har yanzu idonki ya kasa gani. Abokan hira. Shin ba za ku so sanin ta ya Hajiya Zinat ta haɗu da Hussein ba? Ku dai ci gaba da biyo ni domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.